Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace budurwa da kike ta neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta so za ki aure amma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike so Allah ya miki farin jini na samari, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema domin kiga kin samu miji kin yi aure, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah buƙatar ki za ta cika, burin ki zai cika insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, kina ta so za ki aure, kina so Allah ya miki farin jini na zaurawa, kina so Allah ya miki farin jini na manema, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah za ki samu. Domin wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Saboda wata budurwar za ka samu tana ta so za ta yi aure, amma kuma samari ba sa zuwa wajen ki, manema ba sa zuwa wajen ki. To in har kina so Allah ya miki farin jini na samari, idan kina so Allah ya miki farin jini na manema, idan kina so Allah ya kawo miki miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin. Haka zalika za ka samu wata mace bazawara ma tunda mijinta ya sake ta ko kuma tunda mijinta ya sake ta, take ta so za ta yi wani auren, to amma kuma manema ba sa zuwa wajenta, zaurawa ba sa zuwa wajen ki, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah. Allah zai miki farin jini na manema, Allah zai miki farin jini na zaurawa, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin kuma ko da ace mace kina da iska, iskanu suna kore miki manema, to ki amfani da wannan sirrin da yardar Allah, Allah zai raba ki da su, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin 'yan mata da zaurawa da dama mun ba su wannan sirrin kuma sun yi amfani da shi kuma sun dace, yanzu haka suna ɗakunan mazajensu. Muka ga to ai ya kamata mu kawo wannan sirri ta wannan kafa, saboda akwai 'yan uwa da suke waƴansu garuruwa ko kuma suke waƴansu ƙasashe ma insha Allahu, saboda su ma dai su amfana. Saboda shi amfanin sirri ka bayar da shi mutane su amfana da shi insha Allahu. To shi wannan sirrin kuma 'yan mata da zaurawa ku sani, wannan sirrin advantage ɗinsa, amfaninsa shine in dai mace budurwa ko bazawara kika yi shi, to Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. In ma bazawara ne, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema. Wanda sai kin zaɓa sai kin darje bi iznillahi ta'ala. Kuma in Allah ya tashi baki, zai baki miji na gari ne, zai baki miji na ƙwarai. Kuma insha Allahu za mu faɗa muku yadda ake yin sa kala biyu. Duk wanda mutum ya ɗauka ya yi, to insha Allahu zai dace. To da farko Idan mace budurwa ko bazawara kina so za ki yi amfani da wannan sirrin, ko kuma mahaifi ne kana so za ki yi wa 'yarka, ko kuma mahaifiya ne kina so za ki yi wa 'yarki don ki ga ta samu miji. To mutum zai bari sai ƙarfe 9 na safe. Idan ƙarfe 9 safen nan ya yi, to sai mutum ya tashi ya sallar walaha raka'a biyu. To sallar walahan nan kuma raka'a biyu ana karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma a karanta Fatiha sai a karanta Suratul Waqi'a, raka'a biyu ake yi. To bayan mace kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah zan yi wuridin fi samumin wa hamim, fi samumin wa hamim." Da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka in budurwa ne zaki da ni Allah miki farin jini na samari, Allah miki farin jinin manema. In ma bazawara ne zaki da niyyar Allah miki farin jini na zaurawa, Allah miki farin jini na manema. Allah ya ɓullo miki da wanda zai zame miki alkhairi. To kullum mace za ta yi wuridin fi samumin wa hamim 3000 tsawon kwana 9. 3000 tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samu zakaru manya guda uku. Sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Idan kuma mace so kike za ki rubuta ki sha kullum, ana rubutawa ƙafa 100 tsawon kwana 9 ana sha, amma ana zuba siga a cikin rubutun sai a sha. In Allah ya taimake mu, bisalam.